TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Assalamu alaikum jama'a. Ga wani ɗan takaitaccen ko kuma in ce takaitaccen labari. Wannan fim ɗin mai suna Uku Sau Uku season kashi na 10 season 1. Na san cewa kowa burinsa kuma muradinsa wai ya ga me zai faru da wannan fim ɗin ko kuma me yake so ya faru a wannan fim ɗin. To na san cewa ku masoya ne kuma masu bibiyan mu a wannan tasha tamu mai albarka. To da Allah ba tare da ɓata lokaci ba, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode masoyanmu, ku biyo mu, za mu sanar da ku abin da muke so mu sanar ku a bidiyon nan. Kamar yadda kuka gani, Alhaji Bulama ya ɗau alwashi ko kuma in ce ya ɗau wani alƙawari na cewa sai ya dawo da matarsa. To, wai a nan me 'yarsa za ta aikata ko kuma wani irin abu 'yarsa ya kamata ta yi a wannan fim ɗin? To amma dai ba tare da ɓata lokaci ba, idan dai kuna bibiyan wannan tasha tamu mai albarka ta Ita TV, muna nan mun kawo muku cikakken labarin wanda na san cewa za ku yi marmarin fahimtar inda muka dosa a wannan fim ɗin mai suna Uku. Kamar yadda kuka gani, Alhaji Bulama ya yi gamdakatar da wasu mutane kamar yadda kuka gani wanda ya daɗe da sanin su, kuma abin da mamaki wanda ya taɓa ganin su a waje iri-iri, wanda abin zai matuƙar baka mamaki kuma zai matuƙar baka abin al'ajabi na wannan fim ɗin mai suna Uku Sau Uku. Kuma kamar mamakin da ake so a gaya muku, kamar yadda ya buƙata ya ce a bashi miliyan 3 kuma sau uku kuma ya yi saki uku kuma a kwana 3. To kun ga wannan abin abu ne mai kamar wuya. To amma wannan duk ba komai ba ne ba, kun san shiri ne na fim, ba abin da ba za ku gani ba wanda zai matuƙar ƙayatar da ku kuma zai matuƙar ba ku nishaɗi, wanda za ku yi matuƙar burge ku, wanda za ku ji daɗi a ranku. To insha Allahu ni dai ba tare da ɓata lokaci ba zan tsakuro muku iya dai abin da na sani na wannan fim ɗin mai suna Uku Sau Uku. A duk ranar Juma'a na san ake iya sanar muku shi, kuma wannan shi ne karo na 10 wanda za a sake shi, wanda insha Allahu na san za a kwana biyu wanda ba a kawo muku wannan shahararren fim ɗin ba mai suna Uku Sau Uku ba. To ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu ku bibiyo mu a wannan tasha tamu ta Ita TV. Insha Allahu duk abin da yake so ya faru kuma da abin da yake faruwa za mu inda sanar muku shi a kowane lokata. To a yanzu ma mun zo muku da cikakken labari wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Uku Sau Uku.
Kamar yadda kuka gani, ni marubuci ne kuma makaranci ne na kawo muku labarin da ya danganci wannan fim ɗin mai suna Uku Sau Uku. Kuma na san cewa ina masoyan wannan fim ɗin mai suna Uku Sau Uku za ku yi marmarin cewa kuwa kun kasance kuma kuna muradin cewa wannan fim ɗin ya riga ya zo, kuna jin daɗinsa. Kamar yadda kuka gani, Alhaji Bulama ya ɗau alwashin cewa sai ya ga abin da ya ture buzu naɗi akan dawo da ‘yarsa martabarta, kamar yadda Awai kuma aka kusan kashe ta aka harbe ta. To amma mutum ne in ya tashi gina ramin mugunta, ya gina shi daidai abin da zai iya faɗawa. Shi ne babban tashin hankalin da ake ciki. Amma insha Allahu, idan dai kuna bibiyar wannan tasha tamu ta A9 TV, muna nan muna kawo muku labarurruka masu daɗi masu ban sha'awa. Shi Allah ba ruwansa, kun ga a dare ɗaya Allah kan yi bature. Wannan mai suna wanda kuna ganin daga sai da rake, Allah ya haɗa shi da mutuniyar arziki wanda aka mai goma ta arziki. Kuma gidansu ma shi yake ciyar da su, kuma bai san yadda zai yi ba a rayuwarsa wanda zai kawo kuɗin haya ko kuma ya kawo kuɗin aure da aka buƙata a wajen budurwarsa wadda yake so. To dai kuna bibiyan mu a wannan tasha tamu ta A9 TV, insha Allahu a kowane lokaci muna nan muna kawo muku shirye-shirye kamar irin wannan. Kuma na san cewa za ku yi muradin sa kuma za ku yi marmarin cewa ku ga kun ji daɗin su. Amma yanzu ma ba tare da ɓata lokaci ba, idan dai kun bibiye mu kuma kun biyo mu a wannan bidiyo namu mai albarka na A9 TV, insha Allahu za mu sanar da ku abin da ba ku sani ba. Na san cewa idan dai ba mu ɗin ba, ba wanda ya sani. Amma ku masoyanmu ne, ya kamata kuma ku dinga bibiyan mu ta harkar sada zumunci ta hanyar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Kun ga jan abubuwa. To yadda ka san kowa shiru yake jira kuma shiru yake ji a wannan fim ɗin. So yake ya ga wata iriyar turka-turka ce take so ta faru. To amma dai bara ku ji wannan taƙaitaccen bayani da muka kawo. To, mun dawo daga shashinmu na tallace-tallace da muka sanar muku. To na san cewa ko a yanzu cewa so kuke yi ku ji me za mu ce muku a wannan fim ɗin. To ni a matsayina na mai kawo muku labarurruka na Alhaji Bulama na wannan fim ɗin mai suna Uku Sau Uku. To kamar yadda kuka gani kuma kuke jin bayani wanda ku za ku ji daɗi kuma za ku yi marmarin farin cikin cewa komai ya hallara kamar yadda muka buƙata. Amma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sanar muku shi a kowane lokaci. Amma a cikin 'yan mintunoninmu na yanzu za mu sanar muku da shi wannan fim ɗin wanda za ku yi marmarinsa kuma za ku yi muradinsa a wannan lokuta namu mai albarka. Kuma har yanzu ma wannan fim ɗin dai yanzu yana nan kuma yana nan yana marmarin cewa ku ga ya shigo muku.
Idan dai kuna bibiyan mu a wannan tasha tamu ta A Finan TV, insha Allahu kuna danna mana subscribe, sannan kuna danna mana alamar ƙararrawa. To insha Allahu da zarar mun ɗora bidiyo namu za ku inda ganin sa a kowane lokaci. To a yanzu ma dai muna nan muna bibiyoyin abubuwa da suke ban da mamaki kuma suke bani sha'awa a wannan fim ɗin. To ku ya kamata da ku sauraron mu kuma kuke jin mu, ku ya kamata ku mana comment, ku mana liking, domin ku ba mu shawararraki akan abubuwan da suke faruwa a wannan fim ɗin mai suna Uku Sau Uku. Masu sauraron mu a kowane lokaci. To amma dai har yanzu ita nasara tana a kowane lokaci. Amma a yanzu dai muna nan mun shirya muku wannan fim ɗin wanda zai matuƙar ƙayatar da ku, zai kuma burge ku.